Za ka so ka gabatar mana da kanka.
Ni ne, sunana Brigadier General Tukur Gusau, daraktan hulɗa da 'yan jarida na Rundunar Tsaro ta ƙasa.
To, bayan takaddama na tsawon lokaci ana batun wani jami'in sojan ruwa da aka kora, wanda kuma ya yi korafin an ci zarafinsa kamar yadda matarsa ta bayyana, kun fito yau kun bayyana wa duniya ainihin me ke faruwa. Ko za ka shaida mana a taƙaice?
To, na gode ƙwarai da kuka zo. Kamar idan za ku iya tunawa, kamar sati 2 da suka wuce, akwai matar shi wannan seaman ɗin wanda ake kira Abbas Haruna, ta je wani kafan yaɗa labarai, ta je ta yi maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne. So, but duk da haka, shi shugaban tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin a yi bincike a ji me ya faru, saboda wannan case ɗin nashi ya daɗe, abin ya faru tun kusan shekarar dubu, wani ya yi wannan laifi kusan shekara ta 2019 ko?
2019.
2019. A lokacin yana wani aiki na haɗin gwiwa da ke garin Sarti Baruwa a cikin jihar Taraba. A lokacin ne shi commanding officer, commander na ita wannan bataliya, shugaban wannan atisayen da ake haɗawa, yana magana da sojojin shi, yana addressing ɗinsu, yana musu bayani game da maganan wannan operation da za a yi. Sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin ɗa'a, wanda bisa ga wannan shi shugaban, shi kwamandan ya ce mashi ya kai kanshi guard room, wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi, you know, bai tafi ba. Saboda haka sai shi shugaban ya ce to tun da haka ne a anso mashi bindigar da ke hannun shi. Maimakon ya miƙa bindigar nan, sai ya fara harbe-harbe, wanda harbe-harbe ne mai hatsari, wanda a lokacin ya hitar da harsashi guda 16, wanda harsashi 16 Allah ya kiyaye gaba da ana maganan kamata ya ma a ce kotun an caje shi da laifin ƙoƙarin kashe abokan aikin shi. Amma duk da haka, tunda ya nuna cewa ya yi laifi, aka ce to a aje wannan gefe. Amma duk da haka, akwai matar shi wannan seaman ɗin wanda ake kira Abbas Haruna, ta je wani kafan yaɗa labarai, ta je ta yi maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne. So, but duk da haka, shi shugaban tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin a yi bincike a ji me ya faru, saboda wannan case ɗin nashi ya daɗe, abin ya faru tun kusan shekarar dubu, ya yi wannan laifi kusan shekara ta 2019 ko? 2019. A lokacin yana wani aiki na haɗin gwiwa da ke garin Sarti Baruwa a cikin jihar Taraba. A lokacin ne shi commanding officer, commander na ita wannan bataliya, shugaban wannan atisayen da ake haɗawa, yana magana da sojojin shi, yana addressing ɗinsu, yana musu bayani game da maganan wannan operation da za a yi. Sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin ɗa'a, wanda bisa ga wannan shi shugaban, shi kwamandan ya ce mashi ya kai kanshi guard room, wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi, you know, bai tafi ba. Saboda haka sai shi shugaban ya ce to tun da haka ne a anso mashi bindigar da ke hannun shi. Maimakon ya miƙa bindigar nan, sai ya fara harbe-harbe, wanda harbe-harbe ne mai hatsari, wanda a lokacin ya hitar da harsashi guda 16, wanda harsashi 16 Allah ya kiyaye gaba da ana maganan ya kashe kusan mutum 16 kenan. Kuma mu a soja ba mu wasa da anything maganan bindiga ko kuma maganan harsashi. Harsashi ɗaya in ka fitar, sai an yi board a ga me ya faru ka fitar da wannan harsashi, me yasa kai harbin da kai, ko kuma me yasa wannan harsashin ya ɓace. To wannan ya fitar da harsashi 16 ba bisa ga ka'ida ba, wanda a wannan lokacin da ya halaka abokan aikin shi.
So bisa ga wannan aka caje shi, aka tura shi kotun soja wanda muke ce ma court martial, ta caje shi, kuma shi da kanshi ya aminta ya yi laifi, har yana neman a yi mashi afuwa. Bisa ga wannan kotu ta caje shi laifuka guda uku. Kamata ya ma a ce kotun an caje shi da laifin ƙoƙarin kashe abokan aikin shi, amma duk da haka tunda ya nuna cewa e ya yi laifi, aka ce to a aje wannan gefe. Amma duk da haka, wanda kaga wannan laifi ne babba, wannan yana iya kai shi gama a bashi ɗauri a gidan fursuna, amma aka ƙyale shi, aka dai kore shi aiki bisa ga sauran caji da aka yi mashi guda uku. To lauyoyi dai sun tabbatar mana cewa lafiyar shi lau, ba kamar da kace an ɗauki shekaru, saboda ya nuna bai da lafiya. So an kai shi, ya je asibiti kala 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 kala, da asibitin farar hula daga Ayola da kuma asibitin mota soja, duka an kai shi ko ina a tabbatar cewa dai ba a yi mashi shari'a yana cikin wani hali ko yanayi wanda bai kamata a yi mashi shari'a ba. Dukkan su asibitocin nan sun yarda cewa yana da ƙoshin lafiya da zai iya tsayawa a yi mashi shari'a, kuma bisa ga wannan dalili aka tsaye da shi gaban wannan kotu kuma aka yi mashi shari'a, kuma shi da kanshi ya aminta cewa ya yi laifi, kamar yadda na ce tun farko, har ya nemi a yi mashi afuwa. Ba maganar sallah. In kana maganar sallah, a kowane barikin soja ka je akwai coci guda biyu, akwai masallaci. Idan ba a so mutane su je su yi sallah, don me za a gina wa'annan wuraren? Ba gaskiya ba ne. A kotu babu inda maganar sallah ta fito. Magana ne ana parade, ana ma sojoji jawabi, ya tashi yana surutu. An biya shi albashi har bisa ga watan 10, wanda kaga court martial ma ta sallame shi February, watan 2, amma har zuwa watan 10 an ci gaba da biyan shi albashi. A to ai saboda ba a samu confirmation ba na sentencing nashi. Ya kamata an tsere albashin shi tun daga watan 2, amma kaga yana da iyali kuma yana hannunmu wannan lokacin, to shine aka ga ya kamata a ci gaba da biyan shi albashi. Allah, duk lokacin da irin waɗannan abubuwa suka faru, na ta gana abubuwan da ake faɗa a social media da sauransu, mutane su neme mu su ji me ya faru. Don kaga abu a social media ba gaskiya ba ne. Akwai na gaskiya, akwai na ƙarya, amma dai yana da kyau ka nemi wannan ko hukumar soja ko kuma mu kanmu, wayoyin mu ba ɓoye suke ba. A neme mu, a nemi shi me ya faru. Kaga da abun ya faru mun faɗi cewa muna bincike, a jira mu mun bincike, amma wasu ba su jira ba. Instead ma aka ɗauki hoton wasu mutane, wasu officers, wasu generals waɗanda ba su da alaƙa da case ɗin ko misƙala zarratin, aka dinga ɗaura a social media ana cewa su suka ɗaura wannan mutumin. A soja babu wanda ya isa ya ɗaura ya rufe mutum na tsawon lokaci sai hukuma. Kotu ta tsare shi, ba wani kanal ba ko wani general ko wani.